Sansa muke shauki ma'aiki, babu dare kuma babu rana. Lalle taro yayi taro, na ga masoya nan ma'aiki, mai tsina aiki. Sam wallahi baya tsaki, Rabbu ka ƙara dubin salati, kayo da yawa wannan ba iyaka. Manzo wannan ka ba saninka, waɗansu ba su gane batun ba, ai ba su san me muke nufi ba. Wanda ba zai gane batun nan, sai fa masoyi nan ma'aiki. Yabo na ni zan so ku gane, ban yo shi dan duniya ba, ba neman suna nake ba, ni domin annabi nake yi. Rabu ka sanyo alaye da sahabbai har da mataye, duk maƙiyina su ya kiyaye, da ya ido na saya hawaye, da ya taurin kai ya tsiyaye. Zan gaida masoya nan ma'aiki, Shak Tijjani ya so ma'aiki, Shak Jilani ya so ma'aiki, da Sharif Sani ya so ma'aiki. Ka sanyo mun auliya dukansu, domin annabi muke ta san su. Ya wanda ya rushe ƙarya, ya wanda ya zo da gaskiya, ya mai faɗi ma fitacciya. Na gaishe ka khairul anbiya, kai ne gatan dukka duniya, ka shanya gaban kauni kai ɗaya. Sannu mai Umar Abubakar, mai Usman kake mai Aliyu. Tambayi sururan nan, wai za da annabi na ya zo da mutum duwa, sannan iya ba da haƙuri a rannan. Labari ya zo dina, ma'aiki sai ya ɗau sahabbai su 250, suka yi tararrata wagannan, sai suka tarwatse a rannan. Sahabbai sai suka tarwatse a rannan. Ma'aiki ya je bihiyan nan, Busuru yana kan bishiyan nan, ya ga ma'aiki a sannan, ya sako daga kan bishiyan nan, ya zara takwabinsa a gun nan, cewa zai ƙwace ka a gun nan? Ce Allahi za ya kwacen. Ya kama girma yadda takwabin agun nan. Ma'aiki sai ya ɗau takwabin, ya ce kai wa za ya ƙwace ka yanzu? Ya ce ba mai ƙwace ni yanzu. Ya ce sai kai mai afuwan